أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 24 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Yau za mu tashi farkon aya ta 25. Wannan littafin da ke hannuna wani littafi ne mai suna Du'a'u Ganjul Arsh. Du'a'u Ganjul Arsh a rubuce yake cikin harshen Larabci da Turanci haɗe da juna. Addu'o'i ne ya kunsa a ciki. Mai shi yake tambaya asali ko ingancin littafin. Na duba littafin, dama an taɓa min tambaya a kan shi, ina jin ko a Kano ko a Kaduna ko a Bauchi, na manta. Amma dai addu'o'in da ke cikinsa babu ɗaya da ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka iya samun kila ɗaiɗaikun kalmomin, a samu kalmomin da suna cikin asma'ullahi husna, kamar lafazin Allahu da lafazin Alkarimu da lafazin Al-Awwal da lafazin Al-Akhir da lafazin Al-Zahir Al-Batin Al-Muta'al. Ka iya samun waɗanda kuma kwata-kwata ba su inganta ba, irin su Al-Qadim, irin su Al-Baqi, irin su wane ne, gashi nan da sauransu. Da haka dai littafin wannan bai inganta ba, ingantacce ba ne ba. Duk mutumin da yake son ya samu zikirai ko addu'o'i da zai roki Ubangiji ta'ala bukatarsa da su, ko zikirai da zai ambaci Allah da su don ya samu lada, sai ya tuntubi hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari ko cikin Muslim ko cikin kutubus sunan, wato Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah da sauran littattafan sunna ingantattu, ko ya samu littattafan da aka harhaɗa irin waɗannan zikirai dan aka ciro aka kalato su daga ingantattun littattafai, irin su Al-Azkar na Imam Nawawi, irin su Tuhfatu Dhakirina na Imam Shaukani, irin su Al-Kalimu Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran makamantansu. Amma dai Ganjul Arsh bai inganta ba. Jiya mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah ta'ala daga ayar wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum har ya zuwa inna Allaha kana aliman hakima. Yau za mu tashi wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanat. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ce wa man lam yastati minkum tawlan, cikin ku dukkan wanda bai sami yalwar dukiya ba, domin lafazin at-tawl yana nufin as-sa'atu wal gina, wadata, yalwar dukiya. Cikin ku duk wanda ba yadda yalwar dukiya an yanki al muhsanat, da zai iya auren al muhsanati, ya'ya al mu'minati, waɗanda suke mummunai, Wato ‘'ya'ya ba ku yangi ba, sannan kuma mummunai. Fa mimma malakat aymanukum, to ya halatta ya aura daga abin da damanku ya mallaka, min fatayatikumul mu'minat, cikin kuyanginku waɗanda suke na mummunai. Abin nufi, ba shi halatta ɗa ya auri baiwa sai lokacin da ya rasa abin da zai auri ya da shi. Hikimar da ke cikin wannan shine, idan ka auri baiwa sai ya kasance kun haihu da ita, ɗan da za ta haifa kaga ai shi ba ɗa ba ne, shi ma bawa ne, zai bi mahaifiyarsa kenan. Ina fata an fahimta. To kuma hikimar addinin Musulunci, an buɗe ƙofofi na samun yanci sama da ƙofofi na bauta. Ita bauta amrun tari'un, wani abu ne da bujurowa yake. Sakamakon yaƙi bauta take faruwa. Idan kun ci mutane da yaƙi, sai kuma ishe su bayan ku. Daga nan gurin kuma idan ka mallaki mutum a matsayin bawa ta fuskar yaƙi ko jihadi, ya halatta ka sayar da shi, shi ma wanda ya saya ya halatta ya sayar da shi. Kaga hanyar samun ko tabbatuwar bauta ɗin guda ɗaya ce, amma hanyoyi na samar da yanci a cikin Musulunci suna da faɗi da yawa. Dan an nuna maka manufar ba shine bautar da mutane ko tursasa su ba, wato kofofin yanci din sun fi yawa sama da kofofi na tabbatar da bauta. Ina fata an fahimta. Idan mutum yayi kisan kai, daga cikin al'amuran da zai akwai yanci. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Farkon abin da mutum zai kenan na kafara, sai in ya rasa sannan zai azumi wata 2 a jere. Amma in ba haka ba, yantar da bawa mummuni. Haka idan mutum yayi zihari, zai yantar da bawa mummuni. Haka idan mutum yayi rantsuwa kafara ta kama shi, nan ma zai yantar da bawa mummuni. Haka idan mutum ya sadu da iyalinsa da rana cikin azumin watan Ramadana, cikin sunuful kafara da zai yi, zai yantar da bawa mummuni. Ashe kaga kofofin samun me yanci sun fi yawa a cikin Musulunci sama da kofofin samun bauta. Sannan jerin ayoyin ya zo da banƙaye, domin na farko sai aka yi bayanin mata da suke haramun akan ku. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsanatu minan nisa. Waɗannan duk haramun ne. Illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Sai kuma aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. An halatta muku duk waɗanda ba sa cikin 10 ɗin nan da aka ambata a baya, ko aure su. An tabta gobe amwalikum, ku bayar da duk abin da kuke so ku bayar na dukiya a matsayin sadaki. Dan haka ba iyakance sadaki ba ta fuskar yawa. Mai bayar da 5,000, mai bayar da 10,000, in ma an ce 100,000 ne kake da ikon bayarwa, ka ɗauka ka bayar a matsayin sadaki, ya halatta. An tabta gobe amwalikum, babu iyaka ta fuskar yawa, haka babu iyaka ta fuskar kaɗan bisa ga zance mafi inganci. Yadda aqallu sadaqi la hadda la, haka kuma aktharu sadaqi la hadda lahu, zance mafi inganci kenan. Muhsinin ghayra musafihin, kuna masu ƙoƙarin katangance kanku, ba zina za ku yi ba. An gane ko? Famastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida wala junaha alaikum fima tararitum bihi min ba'd al-farida inna Allaha kana aliman hakima. Wannan ƴaƴa da za ku aura kenan. Ka'ida idan ɗa ya tashi yin aure, ya auri ƴa. To kuma sai kasance baka da hali na ƴa, baka da sadaki na auro ƴa, shine wa man lam yastati minkum tawlan, wanda cikin ku baya da wadata da yalwa ta ya bayar da sadakin ƴa ya aura. An yanke al-musanatu mu'minat, wato da zai auri ƴaƴaye mummunai, fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat. To ba za a ce wato ainihin ba zai aure ba sai zauna a haka, sai je ya auro ku yanga din ya iya. Fa mimma malakat aymanukum, sai je ya auro ku yanga cikin abin da daman ku ya mallaka, min fatayatikum mu'minat, cikin wato ainihin kuyangin ku waɗanda suke mummunai, wato ba kitabiyya ba kenan. In ya tashi aure ba zai aure baiwa wadda take kirista ko ba yahudiya ba, sai dai baiwa mumina, saboda min fatayatikumul mu'minat. Lafazin fatan ana nufin saurayi, a wani lokacin fatan ana nufin bawa, kamar yadda fatatun ana nufin budurwa, a wani lokacin kuma ana nufin wato baiwa. Shi yasa manzon Allah ce cikin ku wanda ke da bawa mace ko namiji, kare ce abdi ko amati, sai dai ce fataya wa fatati. A madadin yayi amfani da kalmar abd wajen jingina bawansa zuwa gare shi, ko amati wajen jingina baiwarsa zuwa gare shi, sai ya ƙyale wannan kalmomin, sai ya amfani da kalmar fataya In namijin ne, fatati in ta matar ce. Kaga lafazin fata wato yana ɗaukan wannan ma'anar kenan. Min fatayatikum mu'minat. Allah ce wallahu a'lam bi imanikum. Da aka ce ku je ku auri baiwa wadda take mummuna, to ai kila wata ta ƙarya ta ce mummuna ce. Sai Ubangiji ya ce ku dai zahirin za ku lura da shi, amma baɗinin ba ku isa ku gano ba. Allah shine mafi sanin imanin ku, da bawan da ɗan, duk wanda ya da'awar imani za mu gina ne akan zahiri, tunda ba mu san abin da ke cikin zukata ba. Zahirin ta za mu kalla, maganganunsa da ayyukansa su za su nuna mana imani dan mu yadda, ko kuma su nuna mana rashin imani dan mu yadda. Amma hakikanin abin da ke cikin zuciya wannan saninsa sai Allah shi kadai, shi kadai ne alimun bi zati sudur. An gane ku? Ubangiji ta Allah ce ba'dukum min ba'd, sashin ku yan uwan sashi ne, ko abokanan haɗin sashi ne, ko dangin sashi ne. Kalma ta imani ta haɗa ku, mazan ku da matan ku. Fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin ahalin su. Wannan shine sharadi na biyu. Lokacin da mutum zai auri kuyanga ko baiwa, kai lokacin da zai auri baiwa dole sai da sharadi na biyu, sai da sharuɗa guda biyu. Sharadin farko, lam yastati minkum tawlan, baya da wadata. Sharadi na biyu, izna ahlihinna, sai mai baiwar ya yarda ya baka. In bai yarda ya baka ba, za ka zo kawai ka ba da sadaki ka kama ta ka tafi ba. Ina fatan kun fahimta. Wato shine fankihuhunna bi izni ahlihinna. Sai Allah ta wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, sai ku ba su sadakokin su ta hanyar da ta dace. Kullum abin da ake kira bil ma'ruf, mace mai siffa iri kaza, ilimi iri kaza, matakin fahimta da takardar shaida iri kaza, me ya kamata irin ta a bata sadaki? Shine bil ma'ruf din. Kar a bayar da abin da za a ji kai wannan yayi yawa, kar a bayar da abin da za a ce kai wance kuma ai an ba bai kamata a ce sadakin ta haka ba. Shine bil ma'ruf. Wato abin da a urfi mutane ba za su ji sun yi inkarin shi ba. Ya an ce sadakin wancan 20,000, mutane ba za su ji sun yi inkari ba. Ya an ce sadakin wancan 100,000, mutane ba za su ji sun yi inkari ba. Shine bil ma'ruf din. Ina fata an fahimta. Yanzu da aka kawo mace wadda bata da kowane irin karatu, yadda aka haife ta tun daga ciki haka take, ba sabon abu da ta samu a duniya na fahimta, ko karatun addini ko na zamani, haka kawai bata san komai ba. Sai kada an ce sadakin ta naira 100,000, kaga sai mutane ce 100,000, ma'ana ita ko asuwa har 100,000, ko ba haka ba? Amma idan aka ce a gata da ilimi, gata da kaza, gata da kaza, gata da kaza, da an faɗa sai ka ji mutane a ce a ai mun san arina wannan ai ta kai. To shine bil ma'ruf. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin, wato suna tsararru, su matan tsararru masu kare kansu, ba masu ba fasika ba kenan. Ghayra musafihatin, ba masu zina ba, wala muttakhizati akhdan, haka ne ko? Sannan ba waɗanda suke rikan farka a ɓoye ba. Wato farka shine abokin yin zina a ɓoye. Dan su a lokacin jahiliya zina suke iri biyu. Akwai ta zahiri waɗanda suke albagaya, wanda karuwai suke kafa tuta suke a ƙofar gidajensu, duk wanda ya ga tuta ya san gidan karuwa ne kawai sai ya shiga. Akwai kuma waɗanda su sun yadda a zina amma ba da kowa da kowa ba, ya keɓance wata guda ɗaya banda ita ba ruwan shi da kowa, ita ma ta keɓance wani guda ɗaya banda shi ba ruwanta da kowa, tunda a ɓoye ne mutane ba su sani ba, sun ce babu laifi. Shine Allah ke cewa la taqrabul fahisha ma zahara minha, da ta zahirin da ta baɗinin duk laifi ce, kar a kusance ta, inji Allah ta'ala. Ina fata an fahimta. To shine da Allah ce ghaira musafihatin, ba waɗanda suke zina ta sarari kowa ya sani ba, haka kuma wala mutakhizati akhdan, ba waɗanda suke da abokanan fasikanci a ɓoye ba wanda babu wanda ya sani sai su junan su, wannan ma duk bai halatta ba. Duk zina kan ai zina ce, sawa'un an yi ta a ɓoye an yi ta a bayyane, hukuncin ta dai a wajen Allah haramci. Ma'ana dai lafazin almuhsanatu yana ɗaukan ma'anoni guda uku. Almuhsanatu yana zuwa da ma'anan almutazawwijat, sannan almuhsanatu yana zuwa da ma'anan alhara'ir, masu yanci, ƴaƴa ba bayi ba, sannan almuhsanatu yana zuwa a ma'anar al'afifat, tsararru, kamammu, waɗanda suka kame kansu ba sa fasikanci ba sa zina. Kaga wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Kaga al muhsanatu nan al mutazawwijat. Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati. Kaga na al muhsanat na nufin al hara'ir, ya ba bayi ba. Sannan muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhizati akhdan ana nufin afifat gairu zawanin wala muttakhizati akhdan. Wato kaga lafazi ɗaya ya ɗauki ma'anoni daban-daban cikin Alkur'ani, ya danganci ka kalli a jerin da aka kawo kalmar kafin ka tantance ko ka fayyace ma'anarta.
Allah ce fa iza uhsinna, idan an riga an katangance su, su waɗannan bayi din da aka ce ku aura. To menene uhsinna a nan gurin? Iza zuwijna, idan an riga an musa aure. A wata kira'a fa iza ahsanna, idan sun riga sun shiga musulunci, ma'ana sun tsare jininsu da dukiyarsu kenan. Fa in ataina bi fahishatin, idan suka aikata wata alfasha, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab. To abin da za a yi musu na azaba shine rabin abin da ake wa ƴaƴa. Kaga almuhsanat a nan kuma ya sake dawowa da ma'anar ƴaƴa, ba waɗanda suke koyon ba. Ma'ana idan bawa yayi zina sai a yi masa rabin ukubar da ake wa ɗa. Idan baiwa ta yi zina sai a yi mata rabin ukubar da ake wa ya. Shine ma'anar fa'alaihin na nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Ina fata an fahimta. To ya tabbata cewa idan ƴaƴaye suka yi zina, ɗaya daga cikin biyu ne, ko su zanto masu aure ko marasa aure. Idan marasa aure ne suna cikin suratul Nur, sai a musu bulala ɗari ɗari. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Wato kowanne bulala 100 za a yi masa, budurwa bulala 100, saurayi bulala 100. Idan kuma ya kasance sun taɓa yin aure, hukuncin suna nan cikin aya da muka karanta jiya, muka ce mansukhatu tilawa lakinnaha thabitatul hukmi. An shafe tilawar ta, babu ita a Qur'ani, amma hukuncin tana nan tabbata cikin musulunci. Don haka Umar dan Khattab ke cewa wallahi mun karanta ta, mun haddace ta, mun fahimce ta, daga baya ne umarni ya sauka cewa a shafe karatunta, amma hukuncin tana nan cikin musulunci. Kada lokaci ya yi tsawo wani ya zo ce babu jifa a cikin musulunci. Umar dan Khattab, hadisi na nan cikin Bukhari, ya ce kar wani ya dogon kwana ya zo ce mun duba cikin Qur'ani babu inda aka ce a jefe, sai dai a yi bulala kaɗai. Yace mu kan mun karanta mun haddace, manzo Allah ne ya ce mu shafe, muka shafe. Yace manzo Allah ya jefe, mun jefe, ya yi bulala, mun yi bulala. Kar wani ya zo nan gaba ya zo ce ba zai bulala ba, ba zai jefe ba. Shine ayar da makaranta, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Ayar tana nan cikin Sahih Bukhari, a rubuce cikin hadisi. To dan haka kenan wannan shine hukuncin su. To ƴaƴa kenan wannan shine hukuncin su. Bayi fa, fa idza uhsinna, in mun ɗauki kirar uhsinna an musu aure kenan. In mun ɗauki kirar ahsanna, fa idza ahsanna, idan ko suka musulunta, fa in ataina bi fahishatin, to in suka zo da wata alfasha ta zina, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab, to za a yi musu rabin abin da ake wa ƴaƴa na uquba, na azaba. To ai kowa ya san rabin abin da ake wa ƴaƴa idan an tashi bulala ba wahala, kowa zai gane. Bulala 100 sai a musu nawa in bayi ne? 50 50. To amma inda aka ce ba namiji da ya taɓa yin, da yake mai aure da ya zina ɗa, kaga za a jefe shi, ta macen ma za a jefe ta in ta taɓa yin aure kuma ga ta ya. To su kuma ku yangi menene rabin jifa? Tunda dai an jefe mutum kashe shi za a yi, menene rabin kisa? Sai malamai suka ce alqatl la yataba'at, shi kisa baya da rabi, sai dai kisa kawai kaulan wahidan, ko kisa ko rashin sa, amma yana da rabi? Baya da rabi. To tunda baya da rabi, yaya za a yi da shi? Shine suka ce sai a ɗauke daga abin da yake baya da rabi zuwa ga abin da yake zai iya yiwuwa ya samu rabi, shine me? Bulala. Da haka hukuncin baiwa ta yi aure ba ta yi aure ba, hukuncin bawa ya yi aure bai yi aure ba, in dai ya yi zina bulala 50 ne. Su ba bambanci tsakanin wanda ya aure da wanda bai aure ba. Ina fatan kun fahimta. Bulala 50 50 ne. Haka manzon Allah ya tabbatar cikin hadisi a aikace. Kuma kaga shi aka saukarwa da Alqur'ani, shi kuma yafi kowa fahimtar Alqur'ani. Haka sahabbai suka fahimta daga gare shi. Da zaran mutum ya kawo wata gurguwar fahimtar sa yanzu dan yayi amfani da fahimtar wajen soke ayar da ta ce ayi jifa, ka san khawarij suna amfani da wannan, da su da waɗansu daga cikin mu'tazila da dai masu ra'ayi irin na alqur'aniyun wanda suke cewa ba ruwansu da hadisi, sukan yi amfani da wannan damar sai su ce mu ai mun leka cikin alqur'ani mu ga ayar da ta ce a jefe ba, dan haka bulala kawai za a yi. Kuma babbar ma hujjar mu na cewa ai ba yadda za a yi ayi jifa sai dai bulala a duniya, dan gashi Allah ya ce idan bayi ne ai musu rabin abin da ake wa da ka ko kisa ba ya da rabi, bulala ce take da rabi. To amma ga ka'ida Allah madaukakin sarki ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dorawa rai sai abin da zai iya. In Allah ya ce maka yi kaza sai ka kasa yin wannan abin, to sai ka yi abin da yake makamancin sa ko kusa da shi a madadin sa. Allah ce tsaya a cikin sallah, ka kasa tsayawa, sai ka yi a zaune. Allah ce zauna ka yi sallah a zaune saboda uzuri, sai uzurin yayi ƙarfi har sai ka kwanta, sai ka yi sallah din a kwance. A lokacin da kai da wanda ya a tsayen duk hukuncin ku ɗaya, ladan ku ɗaya, bai fi ka lada ba. Ina fata an fahimta. Inda ake samun fifikon lada shine sallar nafila ta dare. Ya halatta ka yi a tsaye, ya halatta ka yi a zaune. In kana kiyamul lail ka gaji ka zauna. Ina fata an fahimta. Sai dai fa in kana bayan liman, kaga dai dole zaka tashi tsaye. Amma liman a cikin kiyamul lail ya gaji sai ya zaman sa, yi ta raraka tilawarsa a zaune. Lokacin da ya kusan yin ruku'i sauran aya 3, sai tashi tsaye ya karasa aya 3 yayi ruku'i. Ya halatta, aka manzo Allah ya wani lokaci sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma liman ya zauna, dole ma musu zauna gaba ɗayan su kenan. To a nan gurin ne a wajen sallan nafila wanda aka ce ka iya a tsaye, ka iya yin a zaune, malamai sun yadda wanda ya zauna to yana da rabin ladan wanda ya tsaya. Amma in a wajen sallah ta farilla ce, uzuri yasa ka zauna ba ka iya tashi tsaye, uzuri yasa ka kwanta ba ka iya sallah a zaune, to da kai da wanda ya a tsayen da wanda ya a zaune da wanda ya a kwance ba fifiko ta fuskar lada. Kowa ya sauke farali, yana da ladan faralin da yi. Fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab. Allah ce zalika liman khashiya la'anata minkum. Zalika, wannan lafazin zalika ismul ishara yana koma zuwa ga me? Alal hakika yana komawa ne zuwa ga auren kuyanga ko baiwa da sharuɗan can guda biyu da muka ambata. Na farko adamu tauli, na biyu iznu ahlihinna, wato baka da abin da zaka auri ya, sannan kuma ubangidanta ko mai mallakar ta ya yadda ka aure ta da izininsa kenan. Shine Allah ce zalika, wannan auren da aka halatta muku na cewa ku je ku auri kuyangi, to ba fa shine asalin hukunci ba, ƴaƴa ya kamata, amma an halatta muku shine saboda me? Liman khashiya la'anata minkum, ga wanda ya ji tsoron matsatsi da kunci a cikin ku. Lafazin al'anatu yana nufin almashakka, ma'ana ga mutumin da yake cikin gwauranci kuma lalle lalle yana jin tsoron idan har bai samu abin da zai mallaki iya ba to zai fada cikin zina, sai aka sassauta masa, to ka je ka auri wato koda baiwa ce, da ka fada cikin zina har gara ka auri baiwa din. Idan ya so duk ƴaƴan da aka ci zama bayi ya fi sauƙi. Shine zalika liman khashiya la'anata minkum. Wannan fa ga wanda ya ji tsoron mashakka ko wahala a cikin ku, domin shine al'anatu din. Azizun alaihi ma anittum law yuti'ukum fi kathirin min al'amri la'anittum walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Duk al'anat a nan yana nufin wahala, kunci, matsatsi. Wa an tasbiru khairul lakum. Amma ina ma za ku yi haƙuri kar ku auri bayin, ku jure ku cije, khairul lakum, shi fi muku alkhairi. Ku jure ku cije har sai kun samu sadakin da za ku auri ya, to khairul lakum, shi fi muku alkhairi. Wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala mai gafara ne, Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai jin kai ne. Kaga a nan gurin duk kwaɗayin musulunci ne wajen tabbatar da mai yanci. Ku duba yadda musulunci ke damuwa wajen yancin bil adama, dan adam ya ci gaba da zama ɗa kar ya zama bawa. Duk da cewa fuskar yanci da bauta yana ɗaya daga cikin abin da yau marubuta daga cikin kafirai, orientalist, waɗanda suke marubuta na ƙasashen Turai, yana daga cikin abin da suke aibata musulunci, cewa musulunci ya tabbatar da bauta. Amma sun manta da cewa ƙofofin yanci sun fi yawa sama da ƙofofin bauta. Ai ba mai tirsasa wa ɗan adam da gallaza masa da wahalar da shi irin baturen yammacin duniya ko baturen Amerika. Dan wane ne ya kirkiro abin da ya kirkiro kuma yana tsoro shi da kansa, ballantana ba wani ba shi ba irin su ba su suka kirkiro makaman nukiliya ba, kuma suka fi kowa tsoron makaman nukiliya. Mu kan da jahilci mu ma yasa ba mu san makaman nukiliya ba, ko tsoron sa muna ji. Amma su suke cikin tashin hankali yanzu in suka ji wani zai mallaka.
Na'am.
Ka danna wani dan button ɗaya, mutane, wato dubban mutane su mutu. Akwai rashin imani irin wannan? Gaba ɗaya yaƙoƙin da annabi da yaƙin Badar da yaƙin Uhud da Ghazwatul Ahzab da Banu Qainuqa da Banu Nadir da Quraiza da Almuraisi da dukkan waɗansu yaƙoƙi da manzon Allah har wanda Khulafa'ur Rashidun suka yi, ka lissafa alƙalumma na adadin mutanen da suka kashe, ba su kai adadin mutanen da suka mutu ba lokacin da America ta jefa bam ɗinta a Hiroshima da Nagasaki a lokacin yaƙin duniya na biyu. Ɗaya kawai, bam ɗaya na nukiliya suka jefa, Sun dammara dukkan mutanen da aka yi hasara a lokacin Annabi da lokacin Khulafa'ur Rashiduna. Shekara 23 ta annabci da shekara 30 cif ta Khulafa'ur Rashiduna, 53 ba su kai adadin mutanen da Amerika ta kashe cikin awa ɗaya ba. Amma saboda dokin mai baki ya fi gudu, sai su yi ta surutu. Saboda dokin mai baki ya fi gudu. Yakin Badar gaba ɗaya mutum 70 aka kashe. Amerika a yanzu shigar ta Iraki mutum nawa ta kashe? A Vietnam mutum nawa ta kashe? A Cambodia mutum nawa ta kashe? A duk inda ta je ta yi cin zali ta kafa base, mutum nawa ta kashe? Ba za su kirgu ba. Amma saboda dokin mai baki ya fi gudu, su suke da kafar watsa labarai, su suke da CNN, su suke da wacece News Watch, wace tsiya ne, su rubuta, su ba da hoto, su faɗa a rediyo kowa ya ji. Shikenan sai muka yi shiru, har ma sai mu rinka jin an ci mu da yaƙi, wa muna ƙoƙarin mu ce a musulunci ba kaza, muna ƙoƙarin sai mun kwaskwari mantar da musulunci ya dace da su, a madadin mu faɗi haqa'iq tarihiyya, ababe wanda shaidu na tarihi ke ba da shaida akan su. Su faɗa mana alƙalan mutanen da suka kashe, mu faɗa alƙalan mutanen da aka kashe a yaƙi a jihadin musulunci. Sannan kuma wanda aka kashe da sunan ya kafirce ma Ubangiji, shi wanda ya halicce shi fa, ya samar da shi daga babu, ya saukar da ruwa dan shi, ya fitar da tsirrai dan shi, ya turo masa da manzo, ya saukar masa da littafi, duk da haka ya taurin kunne ya ce naki. Sai wanda ya masa haka din ya yi umarni ce a kama shi ko a kashe shi ko a maishe shi bawa. Dan Allah da ya ce a mayar da shi bawa kar a kashe shi, gata ya masa ko kuma rashin gata? Da dokar sama musulmi suka kama duk da suka mayar da shi bawa, amma da dokar ƙasa ta zalunci Amerikawa suka mayar da bawa duk wanda suka mayar shi bawa. Da shi suka yi cin zali, ba yanci rani ba ne kawai suka je suka kori Indiyan daji daga filin noman su, suka ƙwace suka zauna. Amerika gaba ɗayanta, hatta ƙasar da suke zaune haramiya ce, al'ardul maghsuba ce, ƙasa ce wadda kwacenta aka yi da ƙarfin tsiya, wanda waɗansu fuqaha suka ce bai halatta kai sallah a ciki ba, al'ardul maghsuba, ƙasar ƙwace, fulotin ƙwace, gidan ƙwace, suka ce bai halatta kai sallah a ciki ba. In kai sallah baka da sallah, sai ka fita gida na halal malak wanda ba ƙwace aka yi ba. Amma saboda dokin mai baki ya fi gudu, sai su ta faɗin duk abin da suka ga dama. Amma ka duba wannan dokoki da muka karanta cikin waɗannan ayoyi guda biyu kaɗai, irin yadda suka fayyace mana adala ta addinin musulunci. Kafin mu ƙetare wannan aya, ayar jiya, yan Shi'a suna kafa hujja da wata gaba a cikin ta duk tabbatar da auren mutu'a, inda Allah ce famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Ma'ana waɗanda kuka ji daɗin zama da su cikin mata, fa'atuhunna ujurahunna fariida, to sai ku ba su ujurahunna, ladan su, faridatan, wanda yake wajibi. Sai suka ce al-istimta a nan gurin yana nufin nikahul mutu'a ko zawajul mutu'a. Zawajul mutu'a shine an-nikahu ila ajalin, yin aure zuwa wani lokaci sananne. Mutum ya ce na aure ki nan zuwa sati ɗaya bisa ga sadaki ₦5,000. In sati ɗaya ya wuce, ba ma sai na ce na sake ba, kawai aure ya mutu shi da kansa. Temporary marriage kenan. Shi a suka kafa hujja da wannan gaba a nan gurin. To a hakikanin gaskiya auren mutu'a a farkon musulunci halal ne. Sahabbai sukan samu kansu cikin matsatsi idan sun je yaƙi wata ƙasa, kwana da kwanaki ba su dawo gida ba, gauranci ya dawo mutum, sai aka ba da izini ka bayar da riga a matsayin sadaki ka auri wance kwana 2 ko kwana 3, ka bayar da atamfa ɗaya, ka bayar da zani ɗaya, ka yi auren kwana 7 ko kwana 8. Shikenan sai ka ba da, sai a ce na aure ki bisa ga wannan atamfar ko turmin atamfar ko yadi 5, kwana 5. Shikenan in kwana 5 suka yanke, ba sai ka ce na suke ki ba, ta riga ta so. A farkon musulunci haka kai. Ko waɗanda suka tafi kasuwanci wani gari sun bar iyalinsu, suna jin tsoron su fada cikin zina, sai aka halatta musu auren mutu'a. Daga baya sai manzon Allah ya haramta shi har sau biyu. Na farko a ghazwatu Khaybar shekara ta 7 bayan hijira. Na biyu a fatahu Makka, bayan an zo an yi fatahu Makka, an buɗe Makka a shekara ta 8 ko ta 9, manzon Allah ya sake haramta wato auren mutu'a. Cikin hadisin Muslim ya ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamati. Yace haram ne, haram ne, haram ne har ya zuwa ranar tashin kiyama. Ma'ana in ma mun ɗauki wannan aya, fa mastamta'tum bihi min hunna, waɗanda kuka yi aure na ɗan lokaci da su, fa'atu hunna ujurahunna farida, to ku ba su sadakin su wanda yake na dole ko ladan su na dole. In ma mun ce auren mutu'a take nufi, iyakantaccen aure mai lokaci mai gajeren zango take nufi, to a taƙaice ayar dai an shafe hukuncinta, ballantana ba wannan take nufi ba. Abinda take nufi da al-istimta'u a nan gurin shine saduwa da matarka a matsayinka na mace. Wannan saduwar ce Da za ka yi da iyalinka a matsayinta na matarka, a matsayinta na matarka shine ya wajabta maka ba ta sadakinta. In ma da ka ba da rabi, an yi jinga da kai, in har saduwa ta faru, ko da ka sake ta dole sai ka cika rabin. In ma da baka ba da ko kubo ba, an yi magana cewa an ɗaura auren wani da wance bisa ka sadaki ₦20,000, amma bashi zai biya nan gaba. Bayan saduwarku sai kuma ka zo ka sake ta, dole tana banka bashin wannan sadakin. Famastamta'atun bihi min hunna, saboda abin da kuka mori da shi a jikin su mata din, fa'atu hunna ujurahunna farida, ko ba su sadakin su dole, ciko ko kuma gaba ɗaya in bashin ake banku gaba ɗaya. Ayar abin da take nufi kenan. Amma shi a sukan makale su ce ujurahunna, ai tunda aka ce ajaru to wannan ya nuna ba sadaki ba ne ba, domin sadaki sunansa as-sadaqu ko al-mahru. Allah ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla, haka suka faɗa. To amma sun manta da cewa da as-sadaqu da as-saduqatu da al-mahru da al-ajru dukkan su suna yin sadaki a cikin Qur'ani ko cikin hadisi. An gane ku? Allah ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu min al mu'minati wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. A can gurin kuma auren mutuwa yake magana, amma Allah ya sa masa suna ajar, irin yadda ana ya sa masa suna al-ajru, al-ujur jam'i na al-ajru. Ina fata an fahimta. To sai aya ta gaba Allah ya ce mai:
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Ubangiji ta'ala ce yuridullahu li yubayyana lakum, Allah yana son ya bayyana muku dokoki da tafarki na shari'ar ku, wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, sannan kuma ya shiryar da ku tafarki na waɗanda suke kafin ku. Ubangiji ta'ala zai nuna muku dokoki na shari'a wanda za ku bi, kuma zai nuna muku tafarki da hanyar waɗanda suka gabaje ku wanda suka saba wa Allah, dan ku gane hanyar gaskiya ku bi, ku gane hanyar bata ku nisance ta. Kamar yadda Allah ce wa kazalika nufassilul ayati walitastabina sabilul mujrimin, muna rarrabe ayoyi domin hanyar mabarnata ta fito fili a gane ta, a nisance ta, a kauce mata. An gane ku? Wa yahdikum sunan alladhina min qablikum wa yatuba alaikum, Ubangiji ta'ala kuma yana son ya karɓi tuba akan ku, ya karɓi tuban ku. Wallahu alimun hakim, Ubangiji ta'ala masani ne sannan mai hikima ne. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah na son karɓi tuban ku ku mummunai. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, amma waɗanda suke bin sha'awarsu da son zuciyarsu, su kuma suna son an tamilu mailan azima, ku karkata karkata babba. Ma'ana su so suke ku fada cikin fasikanci, ku zaɓi rayuwa ta zina sama da rayuwa ta auratayya. Da haka sai su rinka zuga ku, ko shedan ya rinka zuga ku yana faɗa muku aure akwai wahala. Dan me kullum a tambaye ka cefa ne, yau ba lafiya, gobe ana asibiti, yau an haihu, duk wannan akwai wahala. Amma idan mutum yana da wata wato kawarsa, yana da wata karuwarsa, yana da wata farkarsa da yake fasikanci da ita, duk wannan babu wannan nauyin komai a kanka. Za ku haɗu ne, kin zo na zo, shikenan kuma kowa ya kama gabansa, nauye-nauyen da ya shafi rayuwarta baya kanka. Haka shi ke ƙawata wa mutane. Yuridu allazina yattabi'una shahawat, ko wanda ba sa koshi da sha'awar ya mace, yau sun boccan, gobe sun boccan, a madadin su takaita ga matar aure ta halal, ɗayan ce, biyun ce, ukun ce, su takaito akan na halal, sai kasance sun ɓata kansu lokaci, yau suna can, gobe suna can, jibi suna can gurin. Yattabi'una shahawat, su irin waɗannan so suke yi an tamilu mailan azima, ko karkata karkata mai girma, ku bi tafarki irin nasu. Duk fasiki so yake jama'a su zama fasikai, duk wanda ya kafirce ma Ubangiji wai kuma so yake jama'a ma su kafirce wa Ubangiji. Duk mai bin son zuciya so yake jama'a duk su zo su bi son zuciya. To Ubangiji ta'ala shine ke jan hankalinku kada ku biye musu, don su suke su batar da ku bata wanda yake mai girma. An tamilu mailan azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Ubangiji ta'ala yana son ya kawo muku sauƙi da rangwame, da haka sai ya sassauta muku cewa ya halatta ku auri bayi idan ba ku da halin auren mace wadda take ya. Da haka ya kawo muku wannan, ai shine yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Dan adam a halittarsa an halicce shi yana da'ifi, mai rauni. Wani lokacin zai iya jurewa, wani lokacin ba zai iya jurewa ba. Wani lokacin zai iya mukawama da sha'awarsa, ya fi ƙarfin sha'awarsa, wani lokacin kuma sha'awarsa za ta fi karfinsa. Shi yasa duk da auren koyangi ba ɗaya ce daga cikin manufofi na addini da yasa a gaba ba, amma an sassauta muku shi min ajalin darura, saboda larura, shine saboda raunin ku ko mutane bil adama. An fahimta ko? Akwai wani tafsiri da na gani mai ban mamaki wajen wa man lam yastati minkum tawlan. Waɗansu suka fassara tawl din wato ainihin mutumin da baya da yancin auren ya, sai suka fassara tawl wato ba ikon mallaka din ba, a ita matar ma ita ce tawl. Sannan suka ƙara sharhi a cikin tafsirin cewa kamar mutum ne wato ya ga kuyanga, yana da yadda zai yi auri ya din, amma kuma ga kuyanga ya gani, to wannan kuyangar sai yake santa, wannan baiwar sai yake matuƙar santa sama da yadda yake son ya. Yana jin tsoron in har bai aure ta ba to kila zai fada cikin wani hali na kakanika yi, to an halatta masa ya aura. Amma gaskiya taul ana nufin iko ko kudura. Dan nan gurin da aka ce wa khuliqal insanu da'ifa, duk zai ƙara fayyace mana wancan ma'ana. Allah ya ce mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da juna bil batil, ta hanyar da Allah bai amince ba, domin al batil shine kishiyar gaskiya, wato ta hanyar ƙwace, ta hanyar sata, ta hanyar algushu, ta hanyar babakere, duk wannan ya shiga cikin ma'anar al batil, shine khilaful haqq, sabanin gaskiya kenan. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ya halatta ku ci dukiyoyinku da juna ne in ya kasance wato kasuwanci ne an taradin, da ya gino bisa ga yarda da juna, minkum, a tsakaninku. Yardar kai ka amince da farashin da na baka, ni na amince da hajar da ka ɗauko min, shine an taradin minkum. Lafazin illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ko shakka babu za mu iya fahimta cikin sauƙi cewa wato istithna ne wanda ke munqati, domin al-istisna'u guda biyu ne: akwai al-istisna'ul muntasil, al-istisna'ul muttasil, akwai al-istisna al-munqati. Al-istisna'ul muttasil shine an yakuna al-mustasna min jinsil mustasna minhu, wato mustasna din da al-mustasna minhu duk jinsin su ɗaya. Amma al-istisna'ul munqati shine an yakuna al-mustasna min ghairi jinsil mustasna minhu, ya kasance shi almustasna jinsinsa daban, almustasna minhu jinsinsa daban. Da Ubangiji ta'ala ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku da juna ta hanyar barna, ta hanyar zamba cikin aminci ko yaudara. Sai ce illa an takuna tijaratan, sai dai fa in kasuwanci ne. Shin kasuwanci kuma yana cikin abu na barna? Baya cikin abu na barna. Kaga ce illa an takuna tijara, tijara ɗin nan ba ta cikin abin da yake aklu amwalin nas bil batil. Wannan shine al-istisna al-munqati, wato al-mustasna min ghairi jins al-mustasna minhu. Wato duk irin wannan istisna'in akan ɗauki illa din bi ma'ana lakin a cikin Larabci. Ma'ana ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku da juna ta hanyar barna. Lakin an takuna tijaratan an taradun minkum fala ba'as. Amma idan za ku ci dukiya a tsakaninku da juna ta hanyar saye da sayarwa, babu laifi, babu laifi. Shine lakin take nufi, wato illa din abin da take nufi kenan. Lafazin at-taradi a kansa ake gina kasuwanci. Ka saya, na sayar. To yaya zan yi in gane ka saya na sayar? Shin Ta hanyar aiki ko ta hanyar magana ko ta hanyar duka biyun? Fuqaha sun tattauna. Waɗansu suka ce at-taradi la budda an yakuna bil aqwal. Eh, wannan littafin nawa ce? ₦1,000. A'a, 800 dai. A'a, 850. Har aka yi da 850. Kaga wannan taradi ne ta hanyar zance. Kace kawo kuɗin, ni na yadda da farashi 850, kai ka yadda da wannan farashin, kai ma zan karɓi littafi ka abin nan shine taradi din, ka yadda na yadda. Suka ce dole yarjejeniya ta fuskar kasuwanci dole a yi ta da baki ƙarara, haka waɗansu fukahu suka faɗa. To amma waɗannan sun matsanta da yawa, domin wannan ko shakka babu zai zama akwai kunci in muka ɗauki wannan fatawar. Waɗansu malaman suka ce a'a, at-taradi yakunu bil af'al, yakunu bil aqwal, yakunu bil isharat. Ko ta hanyar ishara ne. Kana zuwa kasuwa sai ga wannan littafin, sai ga an rubuta ₦800 a ciki, sai ka kirgo ₦800 ka ajiye, ka ɗauki littafin ka yi tafiyar ka. Kun yi magana da mai saye da sayarwa? Kun yi magana saye da wani? Cinikin ya halatta ko bai halatta ba? Amma in mun ɗauki maganar wanda suka ce sai an yi magana baki da baki, yawu da yawu, ai kaga akwai kunci a ciki. To amma ka'ida shine at-taradi, duk abin da wato aka yi wanda ya nuna yarda, aiki ne, magana ce, ya halatta. Shine ai wannan mai muktasar yake cewa ma dalla alal rida wa in bi mu'atatin, ko da kawai zuwa kai ka bayar na karɓa, ba mu cewa kowa komai ba, na baka farashi ka bani haja, shikenan ciniki yayi kenan. Illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Allah madaukake ce wala taqtulu anfusakum. Wato kaga kenan a nan a fayyace in mun bi ayar, kila wani mai ƙaramin fahimta ya ce to ayar tana nuna babu wata hanya da ya halatta a samu kuɗi a ciki sai kasuwanci. Dan Allah ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ya rufe zancen. Ma'ana in banda saye da sayarwa babu wata hanya da ya halatta mutum ya samu kuɗi ko ya ci kuɗi a cikinta. To yan albashi ya za su kenan? Su kuma saye da sayarwa ne? Eh, idan an yi tawilin saye da sayarwa ne, dan ijara yana cikin albai. Malamai sun yarda cewa ijara, wato leburanci, yana daga cikin abin da ake kira albai, domin shi wancan ya baka kuɗi, kamfani mai zaman kansa ko na gwamnati ko gidan wani alhaji ya baka kuɗi, kai kuma ka ba da energy ɗinka da kuzarinka. Ma'ana mai ka sayar? Sadakinka, wato ba sadakinka ba, kuzarinka, ƙwazanka da himmarka da kazar-kazar ɗinka ka sayar. Shi kuma ya baka kuɗin, shi ya amfana da kuzarinka, kai kuma ka amfana da kuɗinsa. Shi ma kasuwanci ne. A wannan ma ba littafi ba aka bashi kuɗi, wancan ba a tamfa bayar aka bashi kuɗi, kai ma sai ka ba da kuzarinka sai aka ba da kuɗi, sai ka ba da awanninka 8 zuwa 4 na yamma sai aka baka kuɗi, kai ma kasuwanci ne. Illa an takuna tijaratan. Ko akwai wanda ya sai ce ba haka ba? Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Wannan yana cikin kasuwanci. Wato sai wannan ya nuna wato kasuwanci ma'anarsa tana da faɗi cikin addinin musulunci. Shi yasa ma don shi a hakikanin tijara shine mu'awada, in baka kaza ka bani kaza, kila abin da na baka irin wanda ka bani ne, kila irin su daban. In baka kaza ka bani kaza iri ɗaya, ma'ana in baka kuɗi ka bani kuɗi, haɗaɗɗiyar ₦100 dan ka bani ₦100 warariya, kaga kuɗi na baka ka bani kuɗi. Dala ta America ka bani naira ta Najeriya, kuɗi na baka ka bani kuɗi. Ina fata an fahimta. Sannan in baka kaza ka bani kaza, in baka kuɗi ka bani atamfa, in baka kuɗi ka bani littafi, in baka kuɗi ka bani buhun shinkafa ko na dawa ko na gero ko na masara ko na sukari. Kaga wannan wani abu na baka ka bani wani abu. Shi yasa hatta jihadi sai Allah ya sa masa suna kasuwanci, dan ka bayar da dukiyarka da jikinka gaba ɗaya, Ubangiji kuma ya baka aljanna. Kasuwanci, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi muqabil maza? Bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Ka karanta alqur'ani, kayi zikiri, kayi infaki na dukiyarka don Allah, wato ka bayar da wannan, shi kuma Allah ya baka aljanna. Allah ya samu suna kasuwanci. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Saboda me? Liwafiyahum ujurahum. Talau kitaballah liwafiyahum ujurahum, aqamu salata liwafiyahum ujurahum, anfaqu mimma razaqahum liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Kaga wannan mubadala ce, ai mu'awada ce. Wato ka kalmar kasuwanci na da faɗi kenan. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum.
Allah ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, Ubangiji mai jin kai ne a tattare da ku. Lafazin kada ku kashe kawunanku ya shafi ma'anar kada ka kashe ni kar in kashe ka, domin kashe ka da zan yi kamar kashe kai na ne saboda dangantaka ta musulunci da ke tsakaninmu, sannan kuma saboda uƙubar da aka yi tanadi ta kisa na nima za a kashe ni, kaga na kashe kaina ne. Da haka lokacin da na kame hannuna ban kashe ka ba, kaina na yawa gata a musulunci, da in na kashe ka na kashe kaina. Shi yasa waɗansu malamai suka ce abin da ayar take nufi la yaqtul ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya kashe sashi, shine ma'anar la taqtulu anfusakum. Waɗansu malamai suka ɗauki ta ba da ma'anar la taqtulu anfusakum, kar ka yi amfani da makami da zaka kashe kanka, domin idan ka yi amfani da makami da zaka kashe kanka don wani abu na bakin ciki na rayuwa, ko shakka babu ka jawo wa kanka fushin Allah, ka jawo wa kanka uquba ta Allah a ranar tashin kiyama. Shine ma'anar wala taqtulu anfusakum, kar ku yi ƙoƙarin, kada ku yi yunkurin kashe kanku, inna Allah kana bikum rahima, Ubangiji ta'ala mai jin kai ne akan ku. Sannan yana daga cikin kashe kai yadda waɗansu malamai suka ce mutum ya yi amfani da wani abu ko ya ɗauki waɗansu kaya a kansa wanda ya san lalle sun fi ƙarfin shi, za su iya murɗe mishi wuya, za su iya lahanta shi. Ko mutum ya bi wata hanya bisa ga kasada, ya san cewa idan mutum ya bi wannan hanya daga wuri kaza zuwa wuri kaza, tsammanin ya ci karo da abin da zai zama sanadiyar mutuwarsa ya kai darajar 70 ko 80 cikin 100, duk da haka ya ce sai ya bi. Wannan yana daga cikin kashe kai. Haka yana daga cikin kashe kai, janaba ta kama ka, lokacin sallan asuba yayi, baka da ruwa mai sanyi da zaka yi wanka, a mai zafi ka da zaka yi wanka, baka da abin da zaka dumama sai ruwan sanyi. A madadin ka yi taimama sai ka ce kai sai ka yi wanka. Wannan yana daga cikin kashe kai. Inda zaka mutu a sakamakon haka ka kashe kanka. Ina fata an fahimta. Ko ka ji raunuka a jiki ta yadda ba za ka iya amfani da ruwa wajen alwala ba, dan in ka jika raunin, raunin zai iya jinkirin warkewa. To ka ganin gurin idan ka ce kai dole saboda takawa sai ka yi alwala, saboda takawa sai ka yi wanka, ka jika raunin, raunin kuma ya buɗe kuma ka zo ka mutu, ma'ana ka kashe kanka kenan. Kalmar wala taqtulu anfusakum tana da faɗi, kar ka shiga kowace irin kasada wadda galibi an fi tsammanin mutuwa a cikinta. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man halafa ala millatin ghairi al-islam kadiban fa huwa kama qala. Dukkan wanda ya rantse da wani addini da ba na musulunci ba yana mai ƙarya, to ya zama dan wannan addinin. Wa laysa ala ibni adama nadhrun fi ma la yamlik, bai halatta ba dan adam yayi bakance cikin abin da bai mallaka ba. Wa man qatala nafsahu bi shay'in fid dunya, wanda duk yayi amfani da wani makami ya kashe kansa a duniya, uzziba bihi yawmal qiyama, ranar tashin kiyama da wannan makamin za a yi masa azaba. Wanda ya ɗauki wuka ya dabawa cikin sa, ranar tashin kiyama da wannan wukar za a rinka masa azaba, ana ta daba masa a cikin sa ana zarewa. Wa man la'ana mu'minan fa huwa ka qatlihi, wanda ya la'anci wani mummuni ya kiraye shi da sunansa ya la'ance shi bayan bai cancanci la'anta ba, to wannan la'antar da ya masa kamar kisansa kenan yayi. Wa man qadhafa mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi, wanda duk ya samu wani mummuni bawan Allah sai ya jefe shi da cewa kafiri ne, ya kafirta shi kawai dan san rai ba dan mutumin yayi abin kafirci ba, hukuncinsa kamar ya kashe shi kenan. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud daga Amr bin al-As ya ce ihtalamtu fi lailatin baridatin fi ghazwati zati salasil. Yaƙi ne da ake kira ghazwatu zati salasil. Sai ya kwanta barci da daddare shi Amr bin al-As sai yayi barcin saduwa da mace, gashi kuma a daren ana sanyi na muku-muku, sanyi mai tsanani. Yace fa ashfaqtu in iktasaltu an ahlik, sai na ji tsoron in har na ce zan yi wankan janaba to kila ma in mutu. Fatayammamtu, sai na yi alwala, thumma sallaitu bi ashabi, fatayammamtu kai sai na yi taimama, thumma sallaitu bi ashabi as-subha, sannan na je na samu mutane na yi musu jagorancin sallan asubahi, su da alwala shi kuma da taimama. Fa zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ji sai kawo annabi tsegumi, suka ce ai limamin mu wato yayi mafarki, a madadin yayi wanka bai yi ba, sai ya taimama ya zo ya mana sallah. Sai kai kara. Fa qala, sai manzo Allah ce ya Amru, sallaita bi ashabika wa anta junub, yanzu kai ka je kaiwa mutane sallah alhali da zanaba a jikinka?
Manzo Allah ya faɗi wannan magana yana tsokana sai ga yana da hujja ko ba da ita. Fa akhbartuhu billadhi mana'ani min al-iktisali. Nace eh manzo Allah, haka ne, da janaba a jikina ne, amma abin da ya hana ruwan sanyi, ga sanyi, ga ruwa mai sanyi, ba zan iya amfani da shi ba a cikin wannan lokaci na sanyi. Wa qultu, nace inni sami'tu Allah yaqulu wala taqtulu anfusakum. Nace ku bayan Allah, ni fa na ji Allah ya faɗa cikin Alqur'ani wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa lam yaqul shay'a. Sai manzo Allah ya fashi da dariya, bai ce komai ba. Ma'ana hujjarsa da ya kafa hujja da wannan aya ta shiga ko bata shiga ba? Manzo Allah ya yi endorsing kenan, ta samu shiga hujjarsa. Kaga kalmar wala taqtulu anfusakum tana da faɗi. Inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman, dukkan wanda ya aikata haka, ya aikata wato kisan kai din, udwanan dan ƙetare iyaka, wa zulman dan zalunci, fa sawfa nuslihi nara, lalle da sannu za mu shigar da shi cikin wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, shigar da shi cikin wuta din a sakamakon abin da ya na barna abu ne mai sauƙi a wajen Allah ta'ala. Lafazin udwan da lafazin zulma ma'anahuma mutaqarib, wato ma'anarsa kamar kusa da juna ne. Ya halatta ayi atafi dan saboda lafazin ya sha bamban, amma ma'anar duk ɗaya ce. Kamar fa alfa qawlaha kadhiban wa maina, yani al-kadhibu da al-mainu, kaga duk ma'anarsu ɗaya. Ubangiji sai ce
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Ubangiji ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan har kun nesanci manya-manyan ababen da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku kurakuranku wanda ba su kai kaba'ir zunub ba. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, sannan kuma mu shigar da ku wurin shiga na karamci. Nudkhilkum mudkhalan, a wata kira'a nudkhilkum madkhalan karima. Idan an ce al mudkhal, wato yakan ɗauki ma'anan al idkhal, masdari kenan, sannan yakan ɗauki ma'anan ismul makan kenan, yani makanud dukhul kenan. Za mu shigar da ku wurin shiga mai girma, ko za mu shigar da ku shigarwa ta karamci, shine wanda dukkalkum mudkhalan karima. Sannan kuma shi kansa madkhal yana ɗaukar ma'anan masdar ko kuma ismul makan. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kafin wannan, wato Ubangiji ta'ala ya ce zai kankare mana ƙananan laifuka idan mun nisanci kaba'ira. To hakikanin gaskiya menene kaba'ira? Ya tabbata dai cikin hadisi manzon Allah ya ambaci kaba'ir guda bakwai a hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito. Ya ce daga cikin su akwai shirka, akwai sihiri, akwai kisan kai, akwai cin kuɗin ruwa, akwai cin dukiyar maraya, akwai gudu ranar da ake yaƙi na musulunci, sannan akwai jifar mace mummuna wadda bata jo bata gani ba. Waɗannan manzon Allah ya lissafa su cikin kaba'ir. A wani hadisin daban wanda ba wannan ba, imamun da sa'i ya rawaito shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa guda uku, sai bai ambaci guda, wato ba su kai bakwai ba. A wani hadisin ya lissafa hatta mutum ya zagi mahaifansa yana daga cikin abin da ake kira kaba'ir. To shi yasa waɗansu malamai suka tattauna adadin kaba'ir ɗin nawa ne, malamai suka tattauna akai. Waɗansu suka ce adadin kaba'ir bakwai, suka kafa hujja da wancan hadisin. Waɗansu suka ce 10, wancan hadisin da waɗansu ukun da ke wani hadisin daban. Waɗansu suka ce adadin kaba'ir za su kai 70, waɗansu suka ce za su kai 700. A taƙaice dai magana wadda take alqaulul ajma, zance mafi tara ɓangarorin magana a cikin tantance ma'anar kaba'ir, shine cewa babu wani laifi da yake sunansa kabira in mai shi yana tuba, babu wani laifi da yake sunansa sagira in mai shi ya zarce a kansa bai daina ba. Ina fata an fahimta. Zarcewa a kai zai mayar da saga'ir ta zama mai kabira. Tuba Na rasar da kaba'ir din ya zanto babu ita. So kafa hujja da hujjoji da dama daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa muhaqqaratiz dhunub, ku kiyayi ƙananan laifuka da kuke ganin su ba komai ba. Sai ce kuna son in buga muku misalin su? Kamar matafiya ne suna tafiya a daji, sai suka yada zango, za su dafa abinci su ci, babu itace. Sai shugaban tafiya ya ce kowa ya tafi, ba abin da nake so ya kawo mun sai tsimangiya ɗaya ko sanda ɗaya ko kara ɗaya. Mutanen ko suna da yawa, wancan ya kawo sanda ɗaya, wancan ya kawo tsumangiya ɗaya, wancan ya kawo kara ɗaya. Da suka zo ɗai ɗai ɗin nan sai suka haɗu, sai aka dafa girki har aka ci abinci, kuma kowa ya tafiyarsa. Ya ce irin yadda ɗaya ɗaya ɗin can wanda kowane ɗaya shi karan kansa baya hallakarwa, amma da ya haɗu da ɗan uwansa suka haɗu suka dafa girki, to haka ƙananan zunubai suke, kowane ɗaya shi kaɗai sai ga ba komai ba ne, amma in ya haɗu da ɗan uwansa sai ya ƙara ƙarfi. Ina fata an fahimta. Shi yasa lalle kar mutum ya rena ƙaramin zunubi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar akan wannan, kuma da yawa daga cikin malamai magabata sukan ce alama ce ma ta nifaka mutum ya yi laifi sai ga ɗan kankani ne laifin, kamar yadda alama ce ta imani mutum idan ya laifi sai ga girman laifinsa. Mummuni sai ga girman zunubinsa kamar girman dutsen Uhud, sai wannan ya ja shi zuwa ga tuba da istighfari da yin nadama kan abin da ya wuce. Munafiki sai ga girman laifinsa kamar kuda da ya bi ta gefen idon sai wuce, ba komai ba ne wannan. Alamar imani kenan, lalle sai mutum yana ganin girman laifinsa. A taƙaice dai ko shakka babu akwai kaba'ir, ko shakka babu akwai saga'ir, dan in ba dan haka ba da Allah zai ce ba nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima in tajtanibu kaba'ir, bayan kun ne sun ci kaba'ir a ce nukaffir ankum sayyi'atikum. Wannan nan sayyi'at din a dai nan ba su kai kaba'ir din ba, duk da cewa a wani wurin sayyi'a din kuma ta kai kaba'ir, dan Allah ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Khati'a a can sai aka fassara shi da shirka. Nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Ubangiji ya ce kada ku goraci abin da muka fifita sashin ku akan sashi da su. Allah ya fifita dan uwanka da wani abu, kar ka yi gurin samun nashin. An fifita ka da wani abu a kansa, kar ya yi gurin samun nakan. Shine la tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada sashin ku ya guraci abin da wato dan uwansa ya mallaka. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi daga Ummu Salima take cewa yaghzu rijalu wala yaghzu nisa wa innama lana nisful miras. Yanzu haka abin zai kasance maza su tafi su yaƙi su samu ladan jihadi da shahada, mu ba ma yaƙi. Haka abin zai kasance maza su samu kasan mace biyu a cikin rabon gado. Fa anzalallahu wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Sai Allah ya saukar da wannan aya, la tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Haka malamai suke ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce ta fuskar riwaya. To sai dai kuma faruwar wannan magana na Ummu Salima ya kasance ayat ta sauka dan ita ta bata ansa, ko shakka babu ya ci karo da zahirin larabcin ayar. Dan wala tatamannau, wawun din da ke cikin wawul jama'a ce, ana magana dai li jama'atu dhukur ba jama'atun nisa'i ba. Da mata ne dai wala tatamannaina za a ce ma faddala Allahu bihi ba'dakunna ala ba'din. Ina fata an fahimta. Allah wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Da haka wannan riwaya ta Tirmidhi duk da ta inganta ta fuskar riwaya, amma cewa ita ce sababin nuzul na wannan aya irin yadda malamai suke kawowa, al'amari ne wanda ke fihi nazar, yana buƙatar a sake duban shi. Amma ko ta riwaya daban a can wani sako cikin littafin Abd bin Humayd daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, wanda ya ce abin da ya faru shine mata sun ranka faɗin cewa eh lallai wato yaya mazaje aka fifita su da yaƙi, mu ba ma zuwa yaƙi. Sai da maza suka ji sai suka ce a to ai mu ma yanzu abin da muke gani yaya za a ce idan muka yi aiki ta fuskar lada daidai ke da aikin ku, ai kamata aikin da muka aka ba mu lada 10, ko idan kun ga ya ba ku 5, in an ba ku 10 a ba mu 20, sai a yi kamar rabon gado le zakari misal hazal unsayin.
Amma sai aka yi uniform cikin Alkur'ani, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kaga man ta shafi namiji, ta shafi mace. Duk wanda ya aikin lada ɗaya yana da sakamako guda 10, mace ne, namiji ne. Ko ma aka haɗe aka ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi kusanci da Allah wanda ya fi takawa. Ma'ana ba kasancewar ka namiji ke sa ka fi falala ba, ko kuma yawan aikin lada, sai in takawarka ta sa ka fi yawan aikin lada. In mace ta idan an zo wajen falala, ita mace ce kai namiji, ka fi ta falala, amma kuma ta fi ka lada a wajen Ubangiji dan ta yi aikin da kai baka yi ba, ta yi kwazon da kai baka yi ba, ta yi azumi da kiyamul lailin da karatun Qur'anin da kai baka yi ba. Shikenan, inna akramakum indallahi atqakum. To wannan ne ya haɗu guda biyu, mata sun faɗa, maza ma sun faɗa. Sai Allah ya saukar da wala tatamannaw ma faddalallahu. Ko shakka babu wannan zai fi yin insijami, wato dacewa da macin da juna tsakanin sababin nuzul din da ita ayar, domin wala tatamannaw ya shafi mazaje din kenan, kuma duk lamiri da ya shafi ɗa namiji cikin Alqur'ani, ya mace ma ta shiga ciki. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah ce lirrijali nasibun mimma iktasabu, mazaje suna da kaso na abin da suka aikata na lada in sun yi aiki. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, sannan mataye suna da kaso da rabo na abin da suka yi aiki da shi, suka yi aiki na lada a wajen Allah ta'ala. Kaga ko shakka babu, wato ko mazaje da kuke cewa wai a baiwa mata rabin abin da ake baku na sakamako, kowa za a bashi daidai aikinsa, daidai rabon da ya kamata ya samu na sakamako. Was'alullaha min fadli, ku nemi Allah falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da kowane irin abu. Ko nemi falala a wajen Allah. Nan gurin Allah yake cewa mu roƙe shi shi da kansa. Was'alullaha min fadli, a wata qira'a wasalullaha min fadli, ku roƙi Allah falalarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana cikin hadisi cewa dukkan wanda baya roƙon Allah to Allah fushi ma yake da shi. Shine wani malami ke cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Wato Ubangiji fushi yake lokacin da bawa bai roƙe shi ba, amma dan adam kuwa lokacin da ka faye roƙonsa lokacin yake fushi da kai. Bambancin kenan. Duk wadatarsa, duk sarautarsa, duk kuɗin shi, in ka roƙa yau ka roƙa gobe sai ka jaji haushinka. Amma Allah ka roƙa yau ka roƙa gobe da jibi da gata, jiya da shekaran jiya da makon jiya duk ka roƙa kuma bai gaji ba, subhanahu wataala. Was'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. At-tamanni aslan ka ga wani abu a wurin wani ka yi gurin kai ma ka samu irinsa, ba shi halatta sai cikin ababe guda biyu, kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin Bukhari da Muslim. Abu na farko, ka ga wani mutum Allah ya bashi ilimi na addinin musulunci, yana aiki da ilimin, sai ka ce ya Allah ka bani ilimi irin nawa ne in yi aiki irin nawa ne. Abu na biyu, ka ga wani bawan Allah, Allah ya bashi dukiya, yana ciyar da dukiyar wajen ayyuka na alkhairi, ya halatta ka ce ya Allah ka bani dukiya irin tawa ne in yi aiki irin nawa ne. In ban da wannan bai halatta ba ka ga wani abu a wurin wani ka roki Allah baka irinsa. Haka manzo Allah nassanta cikin hadisi. Ka ga wani da mace ka ce Allah bani kyakkyawar mace irin tawa ne, bai halatta ba. Ka ga wani da mukami, ya Allah bani mukami irin nawa ne, bai halatta ba. Ka ga wani da minista, wani kwamishina, wani gwamna, ya Allah bani irin gwamnan jiha da ka ba wa ne, a'a. Ina fata an fahimta. In dai zaka danganta da wani, amma in kai shiru kawai a baka kawai ba tare da ka danganta da wanan ba, shikenan. Ka ga wani abu a wurin wani ka ce a baka irinsa, dole sai wannan guda biyun kadai manzon Allah ya ba da izini. Kuma kar ku manta guda biyan nan fa ba wai kawai mai ilimi ba, mai ilimin da yake aiki da shi, ba wai kawai mai dukiya ba, mai dukiyar da yake aiki da ita. Kuma kai ba ka roƙi irin ilimin ba, sai ka roƙi ilimin da irin aikin shi a haɗe. Ba ka roƙi makamanciyar dukiyar ba, a'a, dukiyar tare da irin aikin da yake yi. Amma kaga sai wani ma na taɓa ganin wata addu'a a wani wuri an rubuta, wani na cewa Allah ba shi kuɗi irin na ɗan Karuna. Kaga ai wannan halaka ce, a baka kuɗi na ɗan Karuna. Na farko, a wani banki zaka ajiye, ya zaka ka kashe, ina kwanakin da zaka cinye kuɗin. Na biyu, ɗan Karuna da aka yi masa wa'azi bai ji ba, ma'ana kai ma idan ka samu an maka wa'azi ba za ka ji ba. Kaga ya kamata mutum ya shiga taitayinsa. Ko shakka babu in za mu yi addu'o'i mu tsaya inda shari'a ta ajiye mu. Ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.